Bismillahirrahmanirrahim. Tambarin Shahara, babi na 8. Sai yamma liƙis ya fito. A lokacin ya nufi tables ya ɗauki ruwan haɗin fruit juice ya sha kafin ya fito waje. Sanye yake da gajeren wando, ya nufi backyard. Wani ɗaki ne da wasu manya-manyan karnuka guda uku. Ya samu an feɗe musu manyan raguna ana cilla musu. Buɗe musu ƙofar yayi. Suka taso kanshi suna murna. Daga Hong Kong ya sayo su tun suna jarirai. Naman rago ɗanye suke ci. Haka suka yi ta dungure a kanshi suna murna. Da kanshi ya ci gaba da ba su namar, sannan ya saka musu belt suka shiga yawo a cikin gidan da ke akwai babban garden a cikin gidan. Sai dai a kowace daƙiƙa Hajna ce take running mind ɗin shi yadda zai mata fata-fata, yadda nazari idan ya ce fyaɗe, to wallahi idan ya kama ta gawarta ma ba za a iya ganewa ba. Shi ba zai iya wannan aikin ba. Idan kuma ya ce kisan gilla ce, shi ma ya zama ɗaya daga cikin members na mafia kenan. Me zai mata ya wuce? Me zai mata ya lalata sunanta da na ubanta? Yazid Junaid Hussein Sheikh, ɗalibin jami'ar musulunci da yake Madina. Da farko ya so Hajna, duk da kuwa ita bata son shi, bata taɓa yarda sun zauna sun shaƙu ba. Haka ya ci gaba da binta. A haka ma ba wai irin soyayyan nan ta zamani ba ce. Abu ɗaya ya fara ƙoƙarin sauya tunanin shi, surutun wasu daga cikin family members ɗinsu, a cikin su kuwa har da Jaduwa, wacce ita ce ta fara tsokanar shi da angon baƙar mace. Tun yana biye mata ana wasa irin na abokan wasa, sai daga baya kuma kowa ya fara kushe Hajna. Yana babban ɗalibi matashin da ya fara samun kuɗi na fitar hankali, duk da family Sheikh suna da kuɗi, amma kuma samun da ya fara da aiki da babban cibiyar ilimin Saudiyya, kuma kusan yau da gobe ya fara rage yawan son da yake wa Hajna. A wannan yanayin ya haɗu da Kulsum, Balarabiyar Saudiyya, ga kyau, ga asali, ga kuɗi, ga gashi. Ita ma matashiya ce, sai dai ta girme Hajna, ba ita ba har Jaduwa ma kusan sa'ar Nana ce. Tunda ya fara ɗaura hoton Kulsum, Jaduwa take ƙara nuna mishi ta fi son Kulsum da Hajna, wanda haka har mamaki yake bashi. Sai daga baya ya gane ita ba ruwanta. Haka ya sa shi ƙulla musu ƙawance da Kulsum. Ita rawan kai, Jaduwa rawan kai. Tuni ƙawance ya tafi yadda ake buƙata. Kuma yadda ƴan uwan shi suke kushe Hajna ya taimaka mishi wurin jin bata wani burge shi ba. Shi yasa da iyayen Kulsum suka nemi ya fito domin suna ƙaunar abin da ƴarsu take so, ya kira yayan mahaifin shi ya gaya mishi. Baban su Nuran, Imam Haris, da ke mutum ne mai fahimta, sai da yayi jim kafin ya ce mishi zai samu Imam Umar da zancen, duk yadda aka yi za su tuntuɓe shi. A lokacin da Sayyada Karima ta ji labarin, ranta ya ɓaci, ta tafi har wurin yayarta ta same ta da zancen. Da ke wayayyen mata masu addini, Hashima ta lallaɓa ta, ba wai bata ji zafin abin da ɗan Sayyada Karima yayi ba ne, amma haɗin kan da suke da shi ba zai iya farraka kansu ba. Ta ce mata ba mu san rabon da yake tsakanin su ba, idan muka ce lallai sai Hajina kamar mun tauye shi ne. Ita Hajina har yanzu da sauranta, kin ga a shekara 5 da ta ci, kuma kin ga Hamma Umar ba zai iya ba da aurenta yanzu ba, to su ci gaba da nima kafin lokacin ta mallaki hankalin kanta, shi ma tunda zai gane irin ƙaunar da muke musu shi da ita. Dan Allah kar haka yasa ki nuna mishi hanyar da zai saka ya tsane ta, ki bi su da addu'a. Amma kuma Shafa'atu nake ganin kamar za ta ji ba daɗi, za ta ga kamar mun tauye shi, in ji Sayyada Karima. Ko ɗaya babu haka, ita ma tana da ilimi, ta san halin yau, yaran yau ba a yi musu balle a musu dole, zan mata bayani. Haka suka tattauna a tsakaninsu. A ɓangaren maza kuwa, Abi ya sha mamaki sosai da ƴan uwan shi suka fito da zancen Yazid zai fara auren Balarabiyar Saudiyya, amma sai bai ce komai ba. Ya samu mamu ya mata bayani. Dariya ta yi ta ce mishi hutun biki dama ba son shi take ba, kuma yanzu da aka kawo zancen haka su ƙare ƙalau. Hajjana ba za ta taɓa zama akan kishiya ba, idan kuma Allah ya nufa haka a ƙaddaranta, Allah ya tabbatar da alkhairi. Wannan shine halin da ake ciki. Nuwanda 2 weeks ago. Sam ta manta abin da ya faru, babu ma wani hanyar da za ta ce tana iya tuna fuskar su. Tsabar karatu ya shige ta domin ba ta da lokacin kanta. Haka isa dole ta tattaro ta dawo hostel domin ta yi karatu a nutse. A gefe guda, mutanen da Jebe ya saka a tsare lafiyanta har yau suna tura mishi feedback na abin da yake faruwa, amma babu motsin AJ. A gajiye ta fito daga hall tana hamma. Office ɗin Abi ta wuce ta kwankwasa mishi. Yes, tura ƙofar ta yi tana washe baki. "Abi, ina kewar ku. Ɗazun kafin ku shigo exam kin gaya min haka, kuma kika shiga yanzu ma kuma kin ƙara gaya min." Wuce shi ta yi ta shiga bayi ta kama ruwa, sannan ta fito ta ɗauka basket ɗin abinci ta fara cirewa. Ƙura mata idanu yana son gaya mata batun saka bikin Yazid, amma kuma bai son ɗaga mata hankali. Sai da ta gama cin abinci ya tambaye ta, "Yaushe za ku gama jarabawa?" "Insha Allah nan da sati 2 masu zuwa. Allah ya ba da sa'a."
Amin. Ta mai da kayan ta ajiye, sannan ta ce mishi, "Dan Allah gobe ka ce wa Adda Nana ta yi min doya da ƙwai. Gobe Alhamis zan yi azumi ne." "To Allah ya kai mu," ya faɗa mata yana mai ci gaba da aikin shi. Miƙewa ta yi, ce mata, "Kuna magana da Yazid?" Taɓe baki ta yi tana faɗin, "Abi, ka san jarabawa muke. Ba na raba hankali na biyu." "Good girl," ya faɗa mata, ta yi mishi sallama ta fita. Wani irin takurawa kan shi yayi cikin damuwa, kuma ya ƙi ya gaya wa kowa halin da yake ciki. Jebe kuwa shi ya san abin da ya faru, yana zuwa duba shi time to time. Sai rarrashinsa yake, yana bashi baki da haƙuri kar ya yi fushi. Ita ma yarinyar bata san shine king ba, amma idan ya fakaici idanun Eji sai ya fashe da dariya. Hankalin su Mrs. Paul da Gawi ya tashi, duk da sunansa yana da suka town, amma ba su da ikon zuwa, domin ko da suka kira shi masifa da tijaransa ya shauke musu. Cikin taurin kai da kafiya ya ce duk wanda ya zo sai ya sa kare sun cinye naman shi, domin dole suka haƙura ba za su zo ba. Ba su zo ɗin ba. Da yamma yana gadin shi da karnukan shi. Mrs. Yuna ta mata iso zuwa wurin shi. Kallon ta yi kafin ya maida karnukan da suke haushi wurin wasu irin baƙaƙe masu girman zaki. Wanke hannun shi yana kallon kayan jikinta. Bingilan cinyarsa ya gani ta jikin gown ɗinta. Ya ɗauke kai tare da kunna folaran ɗin shi ya fara sha. Bayan ya zauna, matsawa ta yi gaban shi tare da zama akan tebul ɗin da yake tana fuskantar shi. Ta ɗaura ƙafarta a saman kujerar shi. Ga takalmin da ta sa mai shegen tsini. Kewaye rigar ta yi har yana hango inna ɗinta. Ɗauke kai yayi tare da busa hayaƙin sigarin sama. Sake zuƙar sigarin yayi ba tare da ce wa komai ba, ya ɗauki bakin sigarin ya manna mata akan cinyar ta. Rintsa idanu ta yi, jikinta yana rawa, amma bata nemi hana shi ba. Sai da ya kashe filtan sannan ya fara ƙoƙarin miƙewa da ita. "Thank you," ta faɗa, domin ita bata ga abin da ya mata ba. Sannan a tunaninta ai za su wuce cikin gidan ne su yi having affairs da ita. Sai dai ɗan iska yana ɗaukar ta bai ajiye ta a ko ina ba sai wurin motar ta. Zare glass ɗin idanun shi ya ce mata, "Kar na kuma ganin ki." "But why?" ta tambaye shi tana murmushi. "Bana buƙatar haka," ya juya abin shi. Jan motar ta yi ya fita ya koma cikin gidan abinsa. Shi kansa ya san cewa ina buƙatar mace, but ba irin Du'a ba. Ina buƙatar wacce zai na having affairs da ita. Sai dai ko Imtisal. Lumshe idanun shi baya son ya fara abin da ba zai ɗauka ba. Ɗakin shi ya nufa ya cire kayan shi ya fara wanka. Bai zata 'yar banza bata tafi ba, yana fitowa ya same ta a kwance a gadon shi. Tasowa ta yi da sauri tana kallon shi. "Ba zan iya tafiya ba," ta nufe shi tare da faɗawa jikin shi. Murmushi ya riƙo jelar gashin kanta. "Look, ni bana buƙatar haka," ya ture ta. Can ta faɗi, miƙewa ta ta kuma nufar shi tana zare rigarta, tare mishi ƙofar hanyar da za ta kai shi closet ɗin shi ta yi tana warware igiyar pantin ta zube a ƙasa. "King, ka ɗauke ni as your slave, zan shayar da kai mamaki." A hankali ya janyo ta tare da damƙe ta. "Ba za ki iya ba. Ina baki shawara ki tafi." "Mai zai hana? Zan iya," ta faɗa. Haɗa ta yi da ƙofar closet ɗin, ya ɗauke ta cak shiga ƙoƙarin. Bayan ya kunce towel ɗin ta, sai ji kamar a lokacin yarinyar nan take tsinka mishi mari har biyu. Rintsa idanu yayi zuba akan Du'a. Bai san lokacin da ya sake ta ba. Ya daka mata tsawa ta fita ta bar gidan. Yadda ya birkice ya sa ta neman kayanta da sauri ya fita. Abin kamar mai hauka. Haka tana jin shi yana farfasa komai na cikin ɗakin. Sosai ya gurgurza kayan ɗakin. Idanun shi sun yi jajur. Ji yake kamar zai mutu, tabbas sai ya kashe yarinyar nan. Kusan wata guda ta ajiye mishi marinta a memory ɗin shi. Banɗaki ya shiga, duk hannun shi sun ɓaci da jini. Yana kallon kansa a madubi yana tuna lokacin da ta yi ta kintsa mishi mari. Noshin mirror ɗin yayi domin wallahi gani yake kamar ita ya nausa. Haka ya jima wa kanshi ciwo. Yana fitowa ya arba da Jebi. Har yau ita ce ko? Ka yi haƙuri mana, ita fa mahaifinta. Zan ci ubanka. Jebi, ka ƙara min magana sai na ci mutuncinka. Kar ka ɗauka ban san kana min dariya ba. Ina kallon ka, ka fita don ubanka. Aiko Jebi ya kwashe da dariya. Irin dariyar muguntar nan har da tafa hannu yana faɗin, "Yes, tun daga ranar nake maka dariya. Ko ina tare da kai ko bana tare da kai. Yes, yarinyar ta cire tuta, ba za ka iya komai ba. Ka cire girman kai mu koma kamar da." Bai tanka mishi ba ya wuce ya saka kayan shi. Suka fito bayan Mrs. Yuna ta shiga da ma'aikata aka gyara ɗakin. Fita suka yi da AJ. "Baka tambaye ni ya aka yi na zo ba, tunda ni ba ƙanin ubanka ba ne, akan me zan tambaye ka? Ka yi haƙuri, ba ni na karɓar zoman ba." Ya ɗauke kanshi. Du'a ta kira Ne bai tanka mishi ba har suka isa Swanton. A nan ya sami 'yan na shirya musu abinci suka ci, zuwa dare suka fita club. Ba laifi ya samu damar nishaɗi. Jebe ya bar su da du'a domin shi dai Allah ya yi shi duk inda ya ga mace shi haka yake, ba ruwan shi da komai kamar mazaunai. Cire coat ɗinta tayi tana kallon shi dake ɗaki ne ciki yana ganin na waje, na waje baya ganin na ciki. A hankali ta cire rigarta ta koma gefen shi. Su babu ruwansu, ko a gaban iyayensu za su iya nuna kulawarsu ga wanda suke buƙata, kuma ba wani abu ba ne. Duk mai karanta English novels Mafia zai fahimci haka. Sex, lesbian, homo ba wani abu ba ne a wurin su domin rayuwar su is like na dabbobi. Janyo ta jikin shi, cire roba na kanta, gashin ta mai yawa ya sauka a bayanta. Yana kallon yadda take karɓan shi kafin ya tambaye ta, "Kin taɓa sex da wani?" "Yes, but ba sex ba ne, lesbian nake." Ƙura mata idanu yayi lokacin yayi domin bata da wani alamar tana lesbian. "But ya aka yi kika ɓoye haka?" "Bana son a fahimci haka ne yasa bana nunawa." "Do you like men?" Ya tambaye ta. "Ban taɓa jin yadda namiji yake ba, but idan har na ji yadda kake, maybe na so maza." Hankali ya janye ta, duk abin da zai mata ba za ta taɓa gamsuwa ba domin ta riga da ta saba da mata. Ƙura mata idanu yayi sannan ya ce mata, "Ba zai zama dole ki daina ba. Ina son mace da bata taɓa alaƙa da wasu mazan ko matan ba domin na ajiye ta a matsayin matar da zan aura. Daga ke har Du'a ba ku cikin irin wannan matan, don haka saka kayanki." Ba iya kishi ne da shi ba. Kuma yayi haka saboda kishi ba. Likitan ƙwaƙwalwa ne, ya san illolin irin wannan yanayin. Mace ba za ta taɓa barin irin wannan ɗabi'ar ba. Shi kuma ba zai iya ganin matar shi ko karuwar shi tana bin maza ko mata ba. Zai iya aika mutum lahira. Ya sa shi mai da hankalin shi wurin shan taba abin shi. "King," ta kira sunan shi. Share ta yi kamar baya wurin. Sai da ta kuma kiran shi ya kalle ta. "What? Please come on." No, no, ke da kika saba da mata. Tasowa ta zauna akan shi. Murmushi, "Kin san me? Ba za ki iya ba, ki tambayi Du'a. I hate yadda kake sako min sunanta," ta faɗa tana goga mishi mazaunanta. To ai shi ba waliyi ba ne. Zip up yayi tare da aika mata manhajar zuwa babban birnin Yahoo. Ta ji abu ya tokare ta domin bata taɓa ɗaukar haka ba. Abin nashi yake ba miƙewa za ta yi dawo da ita, ya zaunar da ita da ƙarfin tsiya, sai da ta fasa kara duk da babu wani abu don ta gama bayarwa an cinye a layin 'yan iska. Amma shigar shi tana tsammanin ya yaga mata jikinta. Rintsa idanu tana mai faɗawa akan center table ɗin gaban shi ta yi mishi doggy. A haukace yake bata wani heavy jahilin bit by bit, kamar hauka haka yake bi da ita. A kanta ya gane yana daga cikin mazan da ba su iya bin mace a hankali ba domin hakan ya fahimta. Ita kanta kasa motsi ta yi. Idan wannan shine asalin abin da ake ji towel, wallahi ta yafe bin mata. Ina za ta kai jaraba? Wani lokacin idan suna kwakule juna ba fitar da bala'in jikinsu suke ba. Duk da duka ba sai gashi yadda yake dakata sauya mata kwanciya. Yasa tafiyar da kwanciyar ajiyar da yake yawon saka ta ciwon mara. Eji yana huce haushin Hajna a kanta, yana kuma ƙara jin kamar ita ce ɗin a ƙasan shi, shi yasa yake sauke bala'in shi da takaicin shi a kanta. Wani irin shaƙe mata wuya yayi domin ganin yadda fuskar ta ya koma sakajina. Yana zare idanu ya ce, "Zaki sake mari na?" Tarin da take yayi daidai da shigowar Jebi, ya san za a yi haka. Yana zuwa ya ture shi. "Shit. Yarinyar can manya ce," ya faɗa bayan ya dawo hankalin shi. "Dalla mai da kayanki, wawuya kawai." Ya juya ya ba su wuri. Saka kayan ta yi duk sai ta bawa AG tausayi. Tana gama saka kayan kamar ba za ta iya takawa ba, ɗaukar ta yi suka fita. Ya saka a bayan motar ya koma gefen Jibi. "Sai na ci ubanka daga cinye min ita, auren ta zaka yi ko a kwalla rigar shi?" Ya ce, "Na ga dai kafin haka ƴan uwanta mata ne take bi, ta auri mata ƴan uwanta bayan babu wani daɗi a jikinta kamar ba mace ba. Zan ci ɗan iska kawai. Ka san ba ta da daɗi, me yasa ka ci gaba da yi?" "A'a, taimaka mata na yi, ga ta tambaye ta, bata samu sauƙi ba da na mata. Ina cewa cement ɗin da suke ƙwaƙule juna baya fita. Yau ma kuma da na zuba mata bulala duk da haka suka yi ta zuba. An ki kula da maganin infection domin kuwa kina da shi." Ya ɗauki lighter ya kunna sigari yana zuƙa. "Ina zan kai ka?" "Gidan ubana," ya faɗa a izgilance. Shi ma da ke yau iskanci yake ji yana zuwa a bakin gate ya tsaya. "Na kawo ka, ba zan fita ba don ubanka. Idan ka jawo shi gobe ka ɗaura min aure da ita." "Are you sure, ɗan iska?" "Yep, zan taimaka mata ne. Idan ya wuce gobe ba zan aura ba. Kai na fasa, ban da niyyar aure yanzu sai na fara aikin asibiti na." Ya fita. Fashewa ta yi da kuka, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Yana shiga cikin gidan wanka ya ɗauki Facebook ya fara neman magani ya sha, sannan ya ɗauki allura ya yi wa kanshi domin kariya, domin zai iya ɗaukar wasu ƙwayoyin cutar, shi yasa kullum cikin shan magani yake. Sai da ya gama ya kwanta, a hankali barci ya ɗauke shi. Bai wani jima ba da fara barcin ba ya shiga wani irin mafarki mai matuƙar ban tsoro. Ko.
Mamaki domin wancan yarinyar ya gani ta biyo shi cikin gidan tana ƙara ɓalla mishi mari a gaban dad ɗin shi da mom ɗin shi suna kuka, ita ma kuka take tana marin shi cikin baƙin ciki. Kafin ta riƙo shi ta kawo shi ɗakin, wasu irin haske yake gani. Tura shi ta yi saman gadon tana kuka ta faɗa kan shi. Ba zai iya cewa me take shirin aikatawa ba, sai dai kafin wani lokaci wani irin azaba yake ji kamar tana yanke mishi gaba. A hankali ya ɗago zai mata magana, ya ga ashe ba ita bace, Du'a ce ta yanke mishi gaban shi. Ta kuma yarinya suna dan ba za ta ƙwace. Yana kallon Shak ya zo ya riƙo hannunta da wasu mutane suka tafi da ita. Shi kuma gashi cikin jini male-male, ga Du'a da Imtisal za su kashe shi. Buɗe idanun shi yayi jiki jiƙe da gumi. Tabbas dole ya tabbatar da ya hallaka yarinyar nan domin ta fara kawo masa bala'i cikin barcin shi. Wanka yayi ya shiga ɗaki, ya shiga wani ɗaki yana kunna wutar ɗakin. Hoton mahaifin shi wanda yake tsakiyar wani blackboard. A hankali ya zuba hoton mahaifin shi idanu, yana kewarsa sosai, irin kewar da iya su ne za su taimaka mishi idan yana cikin damuwa. Miƙawa yayi ya fita daga ɗakin ya koma ɗakin shi ya kwanta. Kasa barci yayi, duk juyin da zai yi Hajna ce a cikin kwakwalwar shi. Baki ɗaya yarinyar ta goge mishi ƙurar kan shi. Tashi yayi zauna yana tunanin yadda zai mata rashin mutunci. Har kusan asuba yana zaune kafin can wani idea ta faɗo mishi. Kafin gari ya shirya komai zai tafi yadda ya shirya komai yadda zai tafi mishi. A ɓangaren GB, ganin tunda aka samu wata guda AJ bai yi wani yunƙurin ba. Ya.